Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gaito muku masana ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, har ma da 'yan jarida, sarakuna da makamantansu, inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban da zimmar ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nakan jagoranta. To a yau a cikin shirin, kamar kullum, za mu duba batun da ya shafi siyasa da gudanar da gwamnati, harkokin tattalin arziki da tsaro da sauran makamantansu a Najeriya. Don tattaunawa akan wannan maudu'i muka gayyato babban ɗan jarida kuma shugaban kamfanin Sky Limit Media, kuma tsohon mataimakin shugaban a wato zauren editoci ta Najeriya, wato Nigerian Guild of Editors, Alhaji Suleiman Uba Gaya. A ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri. To, alaikum salam. Sai kuma bakuwar mu ta biyu, ita ma matashiyar 'yar jarida ce, a wato kuma mai gwagwarmaya dai na ta fuskar ganin cewa an yi abubuwan da suka dace a Najeriya, wato Rukayyat Sadauki. Muna miki barka da shigowa cikin wannan shiri. To madalla. To bakin namu kenan masu kallon mu, wanda kuma za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Ranka daɗe, bari in fara da kai kuma ya dace mu fara kallon wannan turka-turka da ake na cewa kuskure ne jami'an tsaron Najeriya suka yi wajen jefa bom akan a wasu al'ummar musulmi na Tijjaniya da ke gudanar da bikin Maulidi, wanda kawo yanzu wannan al'amari yana ta samun cece kuce da dama, inda ake ganin cewa haka kuskure ne ko kuwa za a iya amsan uzurinsu cewa cikin kuskure suka jefa wannan bom. Akwai kiraye-kirayen da ake na biyan diya da makamantansu. Ɗanka daɗe, ya ka kalli lamarin?
To, sai dai mu fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine tarbiyyar da aka yi mana duk sanda masifa ta sauko wa al'umma. Don wannan ba ƙaramin masifa ba ce a ce a dare ɗaya, a cikin 'yan mintuna, sama da mutum 100 sun rasa ransu a yayin da suke ibada, suke ƙoƙarin bautawa Allah ta ɓangaren maulidi. Ba ƙaramin alkaba'i ba ne, kuma muna addu'a da fatan Ubangiji Allah ya ji kan wanda suka rasu, wanda kuma aka suka rasa yan uwa da 'ya'ya da abokai da mata da sauransu. Ubangiji Allah ya ba su haƙurin wannan rashi. Wannan shine. Game da tambayar da kai, gaskiya ne a nawa ganin kuskure ne su jami'an sojoji suka samu wajen wannan jefa bom da aka yi. Abin da ya sa na ce kuskure ne, na je masu nazari da dama wasu suna magana cewar kamar ana ƙoƙari ne a illata ko kuma a rage yawan mutanen Arewa sauransu.
arewa.
Gaskiya bana jin hakan ne, saboda idan wannan ake so a yi, kuma in har gwamnati ce take da wannan ajanda din, a nawa ganin ai akwai hanyoyi da yawa da za ta bi, misali Na ƙarƙashin ƙasa, exactly.
na ƙarƙashin ƙasa.
Ka gani, wanda a lokaci ɗaya ma sai ka ga an rasa dubban mutane. Za mu iya tuna yau shekara 11, kusan 12, Boko Haram suka je Kano suka jefa bama bamai, har suka buɗe wuta suna harbin musulmai a yayin da ake sallar Juma'a. Kaga a wannan har ɗaya kuran an kashe dubban mutane. So ni ana ganin in har da gangan gwamnati take yi, watakila da ba za ta bi ta wannan hanyar da har za a gano cewa su suka yi ba. Yau na ɗaya kenan. Na biyu, akwai hujjoji da yawa gaskiya da suke nuna cewar shi wannan gari da aka jefa bom ɗin nan akwai 'yan ta'adda, su waɗannan da muke kira da Turanci bandits, da suke yawan shiga cikin garin, su ma suna samun mafaka, suna zaunar da al'ummar garin. A gane ko, da zagayen garin da kuma suna shigowa ciki. Yawa, so intelligence ɗin da aka samu, ko bayanin da aka samu shine a daidai wannan lokaci su ma ɗin waɗannan mutane sun shigo cikin garin. To kuskuren da aka samu shine da ba tsaya an bambance su waye ba. To kuma babban matsalar a nan shine Kaga shi abin da Turanci ake kira guerrilla warfare, matsalar guerrilla warfare kenan, abu ne da ba kaya suke sawa ne uniform ba. Suna yin sa kaya ne irin yadda kake sawa nake sa, in sun ga dama ne suke sa uniform don su yaudari mutane ko akan tituna haka don su tare mutane. To kaga da wuya a bambance tsakanin aya da tsakuwa misali, ka gane? To wannan shine babban abin da ya faru. Su kuma kuskuren bai kamata an wa mutum rashi kuma ka zo kana Ya, amma dai zan faɗi wannan ne saboda gaba, da fatan kuma jama'a da Allah da Annabi a baiwa jami'an tsaro haɗin kai.
Kana ga haka ne.
Wato Alan Umar, yadda tsarin yake a duk faɗin duniya, su al'umma na kowanne gari, na kowanne ƙauye, na kowanne birni suna da haƙƙi kashi 60 cikin 100 na su biyo jami'an tsaro bayanai na me yake faruwa a kowace al'umma. So da ba wata ƙasa a duniya da take da yawan sojoji ko jami'an tsaro waɗanda zai zama a ce kowanne lungu da saƙo na wannan al'ummar jami'an tsaro suna ciki. So da su jami'an tsaron suna dogara ne da bayanai da mutane suke kai musu. So abin da ake sare shi ne duk sanda kuka ga wani mugu ya shigo cikin ku, to ku yi ƙoƙari ku sanar wa jami'an tsaro. Yauwa, na san mutanenmu suna da tsoron cewar watakila idan sun sanar wa jami'an tsaro, watakila za a kai musu hari, su waɗannan mugayen mutane su kai musu hari da sauransu. To amma dai dole da haka ne za a iya murƙushe su. Yauwa, dole idan har muka ce za mu yi shiru don wannan ƙanina ne ko ɗana ne ko ƙanwata ce ko matata ce aikin ta'addanci, ba za mu tona musu asiri ba.
To ba za a taɓa kawo
To fa za mu ci gaba da zama da waɗannan mugaye, kuma wataran abin da kake ganin ba zai shafe ka ba zai zo ya shafe ka. So wannan shine gaskiya. Na jajanta wa gaba ɗayan mutanen Najeriya, musamman al'ummar musulmai da muka rasa waɗannan sama da mutum 100 bayan Allah, har da yara ƙanana da mata, waɗanda ko a lokacin yaƙi na zahiri an haramta a kashe su, amma a dare ɗaya gashi nan suka rasa ransu.
Kwarai kuwa.
Ko kuma sojojin Najeriya ya zama dole kaga yanzu su ƙara yi wa sojojinsu training, ka gane, ya zama na an iya bambance tsakanin su waɗannan mugayen mutane da kuma bayan Allah wanda ba su ce ba su gani ba. Wannan shine ra'ayi.
To a Rukayya, na tabbata a matsayin ki na 'yar jarida kin bibi wannan labari, kuma abin takaici da jimami kamar yadda shi Alhaji Suleiman ya faɗa, ya rutsa da yara ƙanana da mata. Ke ya kika ji? Na ga wasu na kiraye-kirayen cewa ya kamata 'yan arewa su fito su tare hanya su nuna baƙin cikinsu da jimaminsu da sauransu. Ke ya kike gani irin matakin da ya kamata?
To wannan abu dai gaskiya da ya faru ba abu ba ne da kowa ya ji daɗin shi, being it ko musulmi ko ba musulmi ba da sauransu. Kuma kamar yadda na ji yanzu yake faɗa, yake cewa idan a gari haka aka samu oke akwai irin gurɓatattu ko kuma irin waɗannan mutane ɗin nan da ake so a mamaye su da sauransu, ana iya zuwa a je a kai magana wurin abin nan ɗin tsaro da sauransu. So amma ban tunanin cewa mutanen nan da suke cikin wannan garin ba sa kai wannan korafe-korafen nasu. Kuma idan muka duba kuma a cikin wani tattaunawa da BBC ta yi da wani a cikin bidiyon, ya ce ai da sojojin suka zo kamar sun fara saka na farko ne bai tashi ba. Da sai suka fara wannan, sai aka zo aka gaya mishi, ya ce shi daga wurin maulidi din sai da lokacin da bom din ta tashi duka ba a fi minti 15 ba. Kuma lokacin an gaya mashi, da aka gaya mashi sai aka ce okay, to amma za ta faɗo da sauransu. So kuma lokacin kuma inda aka gaya musu aka ce inda abin din za ta faɗi ba a nan ta faɗi ba, sai ta zo ta kuma faɗi a daidai inda mutane suke. So shi yasa mutane suke gani a'a, to ai wannan kawai intentionally ne dama aka sake bom din. Kuma abinda mutane yanzu na suke gani shine wannan abin ba wai a wannan garin ya fara faruwa ba, ya faru a Maiduguri, a Sokoto, a Benue, a Katsina da makamantansu. To shi yasa yanzu nan duk mutane haka ake fitowa ake ganin a'a, to me yasa yawanci abin nan in zai faru sai a arewa ne take faruwa, in ya faru kuma sai a ce wai kuskure kuskure, me yasa kuskuren ba ta faruwa a wani waje?
Sai a arewa.
Sai a arewa. To kaga wani abu ne na ɗaya na abu da ya kamata a ce an duba. Kuma na biyu, irin wannan kuskure dai a ƙasashe da suka ci gaba, na san cewa akan samu, amma akan daɗe ba a samu wannan kuskure din ba, ko kuma ko da an samu din ma dai zaka ga okay, gwamnati za ta yi wani abu akai. Dole na ga wani malami yana magana ya ce ya kamata mutanen nan da aka kashe a ce ma an biya masa diyya, an biya diya mai tsoka, saboda wani yanzu nan a cikin videos ɗin da za ku gana trend ya ce shi 'ya'yan shi guda shida an kashe su, yayin shi an kashe, matar shi an kashe masu su da sauransu. Wasu mata yanzu nan a cikin ma abin ɗin da aka kashe, mata aka fi kashewa da yara.
Yawwa, saboda yanzu nan mu an nuna mana an ce mutane bai wuci guda 100 aka kashe ba, amma dai abin da media ta nuna mana kenan. Amma su kuma yanzu wanda suka fito suna faɗi sun ce an kashe mutane ne sama da mutane 100 aka kashe a wannan wurin. To yanzu nan kaga tunga wannan abin sun ce a bisa kuskure ne, to muna so su ma mutanen nan su yarda cewa a bisa kuskure ne. Amma ba mu cikin abin nan ɗin da za mu samu mutane su yarda cewa kuskure ne, domin wani ko zaka daɗe kana nuna masa cewa kuskure ne, ba ma zai taɓa yarda ba ne ko kuma ya gane da cewa kuskure ne.
Kana masa bayani ba
Amma dai muna fata dai irin wannan kuskure dai kar ta ƙara faruwa, kuma ya kamata a san yadda value ɗin rayuwar ɗan adam yake a wannan lokacin. Kuma gwamnati zo ta shigo ganin cewa ta agaza ma wa'annan mutane, musamman ma mata yanzu nan da mazajen su mutu. Wata tace sai ta je ta yi itace, ta yi menene take kawo wa 'ya'yanta su ci abinci. To yanzu ba miji, ga kuma 'ya'ya an ban mata kusan guda takwas. To kaga duk waɗannan mutane ne da ya kamata a ce gwamnati ta zo ta taimaka musu, kuma an ƙara sa tsaro akan wani abun. Kuma in aka zo kan intelligence ko, yawwa, to ni abin da yake bani mamaki wani shine, ok, in aka zo shi saukar da abin, ai kamata ya a ce akwai su ma jami'an tsaro a wannan garin wanda za su dinga communicating da Daga ƙasa, wanda za su dinga communicating da 'yan sama din, su nuna cewa ok, ga lokacin da ya kamata kusa, ga lokacin da ya kamata.
Daga ƙasa.
Ai kamar FBI ne. FBI za ku ga cewa su kafin su zo akwai suna da wasu a gefe, suna da wasu kuma da za su zo su yi firing, akwai masu ba su information. To wannan sai nake gani kamar duk ba a sa abubuwan a tsari ba ne sosai sosai yadda ya kamata. Amma dai tun ga dai haka mu musulmai ne, mun yarda cewa haka Allah ya kaddara kuma zai faru. To muna fatan dai Allah ya kawo mana ƙarshen shi, kuma Allah ya ba mu wanda suka ji raunuka lafiya.
Amin. Amin. Ranka daɗe, shugaban ƙasa da kansa ya shiga cikin wannan magana, har ma da shi gwamnan jihar Kaduna, ana cewa za a yi bincike. Shin idan ana ta magana za a ɗau mataki, za a ɗau mataki, ta yaya za a wani irin mataki ya kamata a ɗauka? Sannan kuma ya kake kallon batun shi wannan biyan diya ɗin, tunda akwai mace-mace baya ga wannan da yawa a arewacin Najeriya da ma wasu sassa na ƙasar?
To, gaskiya zan goyi bayan abin da yar uwa ta faɗa, kanwata Hajiya Rukayya Amarya.
Eh, amarya lalle.
Dole a biya diya, kuma diya ɗin nan zai iya yiwuwa ta ɓangare biyu. Ɗaya ɓangaren musulunci, ɗaya kuma ta ɓangaren mai dokar ƙasa ta faɗa.
To, na na.
Ɓangaren musulunci dai, kowanne rai, darajar kowanne rai an kiyasta ne, dan rai bai da ya fi ƙarfin wani kuɗi, amma dai kiyasta da aka yi ya haura naira miliyan 100. To kaga yanzu kamar wanda ita kanwata take faɗa na matar da sai ta je ta saro itace za ta ci da kanta da sauransu da sauran iyalai. Misali ta samu ko da mutum ɗaya ta rasa, aka ɗau miliyan 100 da yan kai aka bata, ai zai taimaka wurin rage mata raɗaɗin wannan rashin da aka yi. To ana ganin gaskiya akwai buƙatar gwamnati ta hanzarta biyan diya akan wannan rayuka da aka rasa. Kuma ta ɓangaren turancin za a bi, ban san gaskiya nawa ba ne doka ta faɗa, amma dai na tabbata a ɓangaren turanci din ma akwai diya na rai, wanda shi ma kuma kuɗi ne maƙudai. Kuma menene dai, ba kurin wai a kai musu gero da shinkafa da ɗan wani taro da sisi.
Ba irin wannan.
A'a, ba irin wannan, a'a. Wannan mutane ne suna zaman su zaman su, ba su je ba su gani ba, aka zo aka kashe su. Saboda haka dole gwamnati ta yi hanzari ta biya diyar wannan rayuka da aka rasa. Magana ta gaskiya kenan. Kuma a ƙasashen duniya muna gani a America da sauran ƙasashe da wurinsu muka koyi wannan demokuraɗiyya, rai ɗaya biyu in aka kashe sai ka ga shugaban ƙasa ya je wurin da kansa. Mun ga lokacin da aka kashe, ina jin ko yara biyu ne a wani, na manta sunan birnin a America, shugaba Biden sai da ya shiga jirgin Air Force One ya tafi nesa sosai da birnin Washington, wallahi ya je ga ya jajanta wasu waɗanda suka aka yi rashin, sannan kuma ya nuna alhinin gwamnati da kuma al'ummar ƙasar America. Amma mu nan sai ka ga gaskiya kamar yadda kanwata da azin take faɗa, mu nan ƙasa gaskiya ba a mai da rai komai ba. Sai ka ga a rasa rai amma kuma ba za a yi komai ba. Abin da ya farin ciki shine kurin shi mataimakin shugaban ƙasa na ce zai je, wataƙila ko da gwamnan Kaduna za su je, ban sani ba. Amma dai kuma wani abu har ila yau wanda shi ma dai abu ne na jin daɗi, shi shugaban sojoji na ɓangaren sojojin ƙasa ya je tare da shugaban tsaro, Chief of Defense Staff, sun je already sun jajanta. To duk dai ba jajanta ce kaɗai ba, jajanta tana da muhimmanci, amma gaskiya issue ɗin diya, lalle lalle a biya diya. Game da kuma tambayar da kai game da cewar Ya za a yi maganin irin wannan abin? Ai ba za a taɓa yin maganin irin wannan matsalar ba idan ya kasance wanda suka yi kuskuren, eh, mun ji kuskure ne, to amma wanda suka yi kuskure din ya kamata a bincika shin wani irin kuskure ne. Ka gane, akwai kuskure da za ka iya yi ba da niyya ba, akwai kuma kuskuren da za ka iya yin sa da niyya. Ka gane, misali yanzu ka zo wucewa sai ka dan a kafar ka dan taba kyamara ɗin nan sai ta faɗi. Kaga wannan kuskure ne ba da niyya ba. Yawa, amma misali yanzu kana je kana gani kurin sai ka fusgo kyamarar nan, ka gane, kaga za a iya cewa kuskure ne, amma kuma ai ka sa ganganci a ciki. To saboda haka ya kamata a duba shin again training din da aka yi waɗannan sojoji ya kai matsayin da ba ma a sami irin wannan kuskuren ba. Me yasa shi kuskuren nan ba a samun sa a ƙasashen duniya yawanci sai a nan? Babu shakka game da tambayar da wasu suke yi cewar me yasa abin sai a arewaci, gaskiya magana ne ba wai kare sojoji nake ba yau ba, ban da alaka da sojoji gaskiya, amma dai abin da yake faruwa shine ai yawanci duk wannan aikin ta'addancin a arewacin Najeriya yake faruwa. To shi yasa yafi faruwa a arewa. Ya magana gaskiya, wannan shine ansa da zan bayar game da me yasa sai a arewa abin yake ta faruwa. A gane, mun faro tun 2009 ko aka faro Boko Haram, ka gane, kuma har yanzu gashi ana ta fama, abu ma yana ta, duk da dai an shawo kan abin da ya rage dai bai da yawa sosai, amma abin da 'yan siyasa suke yi, ka gane ko, kasancewar kullum ana jawo mutane matsaloli na rayuwa, abinci ya gagara, kayi digiri, kayi masters, baka da aikin yi. Yawanci wannan shi yake jawo wasu waɗannan mugayen mutane cikin sauƙi suke samun su hayar sojoji su ɗauki mutum aiki. Wani ya rasa yadda zai da rayuwa, da an zo an ce za a bashi 200,000, 300, ga kuma kashin kafin alƙalami an ɗau rabin miliyan an bashi ko miliyan 1 an bashi, shikenan zai je kurin ya abin da. To lalle akwai buƙatar a lura da wannan abu ta ɓangarori da yawa, ka gane. So dole a horar da wanda duk suka jawo wannan gagarumin asara. Yau idan an horar da su ne zai sa idan an tura wasu sojojin, duk da har ga Allah su ma aiki suke na sai da rai su ma sojojin nan, ka gane, amma duk da haka bai kamata kuma a kan ranka kai kaɗai ka jawo kuma asarar ran mutum sama da 100 ba. NEMA sun ce mutum 85, to kuma Amnesty International sun ce mutum 126, sun ce su sun je sun lissafa da kansu sun ga mutum 126. Wani kuma rahoton ma ya nuna cewar ai kabari biyu aka yi irin mass grave kuma kowanne an binne mutum 70 da wani abu. Kaga in har haka ne ana magana wata mutum 150 kenan. Duk dai ba a san nan ba din ba. Na NEMA da suka ce 85 ban yi mamaki ba, saboda ba zan manta ba lokacin da muna edita, musamman ni lokacin ina edita a jaridar Leadership, duk sanda aka samu wani abu irin wannan ko kisa ko wani abu na musamman 'yan ta'adda ko kuma dai irin wannan abin ya faru, Gwamnati tana ƙoƙari ta kira mu ta ce da Allah ku rage namba.
gwamnati tana ƙoƙari.
So sai ga mutum 100 suka mutu sai a ce 10 ne. Ba ina nufin lalle wai ko mutum 1000 ne suka rasu ko wani ba.
To kamar me hikimar wannan tun da kaka wannan gaba?
Hikimar guda biyu ce gaskiya. Na ɗaya, su misali in 'yan ta'adda ne suka kai hari, to a nuna wa 'yan ta'adda cewa ba su samu Wato ka gane, na ɗaya kenan.
wata nasara.
Na biyu kuma su al'umma kada a taya musu da hankali sosai, ka gane. So shine fa'idar a rage namba ɗin. Ita gwamnati amma ta san a zahiri nambar ta wuce wannan, to sai ta yi ƙoƙari ita kuma ta yadda za ta yi ta tabbatar nan gaba ba a samu maimaituwar irin wannan ba. Wannan shine fa'idar da yasa aka rage namba.
To masha Allah. Rukayya, bari in dawo gare ki. A wannan karo an ga yadda kudancin Najeriya da arewaci suka haɗu akan wata matsala irin wannan da ta shafi wani gefe, har ma in kana kallon jaridu ba za ka bambance wannan ta arewa tsakanin Punch da Daily Trust, ba za ka bambance ma wata jarida ce ta arewa ko ta kudu ba. Duk an ɗauko, kowa ya nuna damuwarsa a kai. Kamar wannan ya nuna Najeriya ta fara gane muhimmancin zamantakewar ƙasa, ba ƙabilanci ko addini ba.
Eh to, idan za mu duba, like yanzu zan iya cewa kusan kaso 30 na mutanen cikin garin Kaduna za mu iya cewa waɗanda ba wasu ma ba musulmai ba ne, amma za ka ga yadda ake mu'amala din irin an riga an zama ɗaya. In lokacin Christmas ne za a taya celebration, su ma idan lokacin abunmu ne na al'ada haka ko na addini haka, su ma aka ga suna taya mu da sauransu. To kaga da can irin kai din dai yawanci arabe yake, kuma me ke sa wannan kai arabe din? Duk saboda siyasa ne da sauransu. Amma kuma dama abu ne da muka daɗe Ana addu'a cewa Allah ya haɗa kawunan mu na 'yan Najeriya. So yanzu nan duk yawancin mu matasa da sauransu, abubuwan ya fara haɗuwa. Ai tun daga lokacin zaɓen Tinubu zaka gane cewa 'yan Najeriya yanzu na idan mu gaskiya ya buɗe, musamman matasa. Yanzu na an fara samun wannan haɗin kai ɗin nan da zaka ga cewa shi ma Bayarabe yana supporting Bahaushe, shi ma Inyamuri yana supporting kaza. Irin zaka ga cewa akwai wannan haɗin kai ɗin nan sosai. Kuma wannan abu idan muka zo muka kawo shi, ai abu ne na rai, ba abu ba ne na addini da sauransu. Wannan fa mutane ne suna zaune, ba su je sun nemi faɗa ba, ba su nemi kowane addini faɗa ba ko wani abu. Kawai suna zaune ne wannan abu ya zo ya kashe su. Kuma abin da ya faru da mu zai iya faruwa ma su ma ko a wancan garin ne, saboda ai Najeriya ce gaba ɗaya. Kuma kamar yadda ya faɗa, ya ce okay, abin da ya sa abubuwan nan ke yawan faruwa a arewa, ni ma yanzu na ƙara ƙaruwa da wani abu na fahimta, shine saboda mu an fi samun wannan duk yawanci banditry ɗin nan da menene menene a arewa aka fi samu. To kila shi yasa duk wannan abubuwan ya fi faruwa a kanmu. Amma kuma akwai wani abu ni da nake so a yi, shine a yi binciken. Binciken na da matuƙar amfani, kuma gwamnati ta zo ta gaya wa al'umma cewa ga inda aka samu kuskure, ba wai kawai ta gaya wa mutane cewa ai an yi kuskure ba ne, irin komi ya tafi. To shi sa aka ga wani sai ya tashi ya ji irin ai bai da wannan abun ba. Ana misali, in baka misali, kamar yanzu na Palestine din, abin da ke faruwa, yaran nan duk wanda aka kashe masu iyaye da meye meye ne suka tashi, in suka tashi zaka ga sun tashi da wannan niyyar ɗaukar revenge ne, ka gane? To haka kazalika ba mu so ya kasance ya faru da mu a nan Najeriya, da zai kasance wa'annan yaran gwamnati bata kula da su ba, bata yi musu komi ba, sai bayan nan da shekaru sai a ce ai an zo an sake muku bom ne, kuma gwamnati ta ce kuskure ne, an kashe iyayenku da sauransu. Tukuna sai kaga duk irin wani abubuwan ke sa kaga sun je sun shiga banditry ɗin nan da sauransu. So irin shi yasa gara irin tun yanzu nan, the earlier the better, a nuna wa cewa okay, mutanen nan a ba su haƙuri, a biya musu diya, a lallashe su, domin suna buƙatar lallashi. Ko kuskure ne, an musu laifi, a nuna musu cewa okay, gashi gwamnati ta damu da su kuma ta biya diya din kamar yadda aka ce da sauransu. To sai kaga an samu wannan zaman lafiya. Amma yanzu na gaskiya alhamdulillah akwai haɗin kai ɗin nan a Najeriya. Tun yanzu kaga yadda kamar gidan jaridu, duk inda ka je zaka ga kowa ya fito yana nuna alhinin shi da sauransu. Na ga ma wasu pastors ma daga nan garin Kaduna din sun je su ma ƙauye din, sun je da su buhunan shinkafa da su gero da su menene menene suna bayarwa. So kaga ai abu ne mai daɗi, kuma abu da muke so ne dama. Allah ya kawo mu irin lokacin haka.
To madalla. A masu kallon mu, bari mu tafi zuwa hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora. Muna da tattaunawa ne da 'yan jarida, kuma mu ce ba babban ɗan jarida, wato Alhaji Suleiman Ubagaya, shugaban wato kamfanin Sky Limit Media, kuma tsohon mataimakin wato shugaba na ita wannan zaure na editocin Najeriya, wato Nigerian Guild of Editors, da kuma Rukayyat Sadauki, wata 'yar jarida kuma mai gwagwarmaya a Najeriya. To lokaci ne da za mu ɗan tsahirta kaɗan, ba daɗewa za mu yi ba. Idan muka dawo shirin zai ɗora, ku dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kuna tare ne da Kaftan TV Hausa da ke zuwa muku kai tsaye daga nan wato Abuja, babban birnin tarayya, inda kuma muke duba wannan maudu'i na al'amuran ƙasa, siyasa, tsaro, tattalin arziki da makamantansu. To malamai, barkamu da dawowa. Yau to ranka daɗe, bari in dawo gare ka akan maganar kasafin kuɗi na shugaban ƙasa, wanda za a iya cewa kasafi ne na farko, amma ga alama ya fara samun cikas da tsangwama da suka daga wasu ɓangarori daban-daban na Najeriya, duk da cewa an fifita tsaro da ilimi da batun yaƙi da talauci a ciki. Kai a ganinka bai dace ba a ɗan jira a saurara a ga kamun ludayin da yanayin yadda, maimakon addira tun kafin a yi nisa a fara suka da tsangwama?
To, abin da ke faruwa shine, kamar yadda wani masanin tattalin arzikin ƙasa mai suna Bismarck Rewane ya faɗa, shi talaka abu ɗaya ne zai yi ma'ana a wurinsa. Yawa yau ya ga cewar zai iya sayan abin da zai ci cikin sauƙi, rayuwa ta yi masa sauƙi. Duk wannan abin da za ka faɗa cewar za ka inganta rayuwarsa nan da wata kaza, alƙawari ne da an yi masa a baya ba a cika ba. Saboda haka zai ga cewar kurin duk yaudararsa ake.
So wannan magana da kake fatan cewar a dan jira a ga kamun ludayi, to talaka gaskiya zai ga cewar shi fa an daɗe ana yaudararsa, saboda haka ba lalle abin da ake faɗa ɗin nan za a aiwatar da shi ba. Amma magana ta zahiri, gaskiya ni ina da kyakkyawan fata, kuma zan iya cewa zan iya kyautata wa gwamnatin zato akan shi wannan kasafin tattalin arziki da ta yi na wannan shekara, musamman ɓangarorin da ka faɗa na rage raɗaɗin talauci da ɓangaren ilimi. Wannan ɓangare biyun, ka gane ko, idan ka same su, shi ɓangaren tsaro ma zai iya kasancewa wataran ko baka sa ko da naira ɗaya ba, kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Me yasa na faɗa haka? Idan ba matsanancin talauci, ka gane ko, na farko dai idan da ilimi.
Farko.
Idan da ilimi, yanzu ni da kai da ita da Allah, alhamdulillah, mun samu daidai gwargwado tarbiyya daga iyaye, kuma daidai gwargwado iyaye mu sun ilmantar da mu. Ai da wuya, ka gane ko, mu sa kanmu a cikin wani abu na ta'addanci ko na wani abu na laifi misali. So ilimi yana wayarwa mutum kai fiye da komai, kuma ilimi yana bai mutum abin da Turawa suke kira hope. Kana da kyakkyawan fatan gobe, cewar gobe za ta yi kyau. Yauwa, saboda duk inda kake da ilimi kana da wannan kyakkyawan fatan, amma rashin sa akasinsa kuma zai baka tunanin cewar kurin ai ko a mutu ko a rai, ka gane?
Gaskiya ne.
Shi kuma rage raɗaɗin talauci har ila yau shi ma zai nuna mutane cewar ba sai lallai sun je sun yi ta'addanci za su samu rufin asiri ba. So gwamnatin baya gaskiya ba ta cimma wannan sosai ba, duk da ta ware triliyoyin nerori ta bangarori daban-daban don a rage raɗaɗin talauci, amma gaskiya yadda bayanai suke nunawa akwai zargin cewar duk wannan kuɗaɗe yawanci sun ƙare ne a aljihun wasu jami'ai na waɗanda aka baiwa amanar tafi da wannan ayyuka. To saboda haka wannan gwamnatin ba kurin kasafin kuɗi ba, shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana da haƙƙi ya tabbatar da cewar jami'an da aka naɗa lalle lalle sun yi abin da aka ce su yi. Ba kurin ya ware kuɗi kamar yadda shugaba Muhammadu Buhari ya riƙa yi ba, ya ga kuɗi an ware kuma shi kurin daga nan sai ya tafi kuma ya kwanta misali. Ka gane, bai tsaya ya bi diddigi ya tabbatar da cewar an yi abin da ya dace ba. To saboda haka bambancin a nan shine ko dan talakawa su ƙara yarda da gwamnati, lallai shi shugaban ƙasa na yanzu ya tabbatar da cewa abubuwan da aka ce za a yi ɗin nan fa an aiwatar da su. Saboda abu biyu ne, zan yi, zan kyautata maka, amma kuma na kyautata maka, kaga abu biyu ne.
Eh, lalle.
Na ce zan kyautata maka, amma daga ƙarshe ban kyautata maka ba. Yau wato, amma na ce zan kyautata maka kuma na kyautata. Kaga ai wannan zai sa in gobe na ce zan kyautata maka, Yau za ka yadda.
Za ka yadda.
To wannan gaskiya gwamnati tana da haƙƙi ne ta tabbatar da cewar an yi haka.
Gaskiya ne. Rukayya, a dai game da kasafin kuɗin nan, akwai wani ɗan majalisar tarayya daga Jigawa wanda ya fito ma cikin adawa, da yake daga jam'iyyar adawa yake, ya ce wannan akwatin ma da shugaban ƙasa ya kai ba komai a ciki. Duk da dai na ga ita gwamnatin da ma jam'iyyar APC ta yi masa martani akan wannan, cewa yadda aka saba yin kasafin nan haka, kuma ya sani ma kasafin nan hasashe ne fa ake. Amma idan kika hada da wannan da kalaman da shi Alhaji Suleiman ya yi, ke kina ganin ya kamata a kyautata wa wannan gwamnati zato har a ga kamun ludayinta?
Eh to, mu ka san matsalar mu na 'yan Najeriya, muna son sha yanzu magani yanzu. Saboda yanda 'yan siyasa suka saba mana kenan. Duk wani ɗan siyasa in zai zo mana zai ce mana, "Ok, ina zama shugaban ƙasa, in 40 days ga project ɗin da zai yi, ga abubuwan da zai yi, zai cire talauci, zai kawo tsaro, zai taimaka wurin lafiya da sauransu." To kuma duk yawanci wannan abubuwan ne dama yake zama sai kaga cewa mun yarda da su, kuma har muke zaɓen wa'annan shugabanni. Mu 'yan Najeriya abu ɗaya fa muke so wurin shugabannin nan, muna son transparency. Like idan a yanzu na aka ce okay, A faɗa a ji, kuma mu ga yanda aka yi kasafin da su menene menene, komi mu ga cewa yanda ya kamata.
Faɗa da cikawa.
Kamar yanda ya faɗa ne, ya ce kamar lokacin zamanin Buhari, President Buhari, like idan aka ce okay, an fitar da kuɗi kaza, kamar ya koma gefe ne ya zauna ba tare da ya bibiyi, okay, kuɗaɗen nan ya aka kashe su, kuma da aka kashe su me aka yi da su. Kar ka manta akwai lokacin da lokacin shi akwai wata shugaban abin nan minista da ta zo na N-Power ɗin nan, ta ce ta ba ma 'yan Najeriya, an cire biliyan nawa, an ba an yi abin nan empowering youth da sauransu, kusan mutane nawa. Amma 'yan Najeriya suka fito suka yi ca, yaushe aka fitar da kuɗin nan, suwa aka ba mawa?
Gani suke yi, okay, to mutane nawa aka ba ma, kuma ina aka kai kuɗin nan da sauransu.
Duk labarin a gidajen jaridu ake.
Yawwa, duk wani abun fa mu sai dai a ji shi a gidan labaru. To kamata ya a ce okay, idan aka ce okay, an fitar da kuɗi, an yi empowering mutane, ala misali ko skill acquisition ake yi haka, an ce an ba mu wa'annan keken ɗinki, an ba su, mu ga abubuwan, eh, ga wa'anda aka ba mu wa. In an ba mutane 1,000 ne, mu ga hoton mutane 1,000 an ba su. Kuma idan aka ce okay, an fitar da kuɗi, za a yi abu kaza, a yi follow up, okay, a dinga gaya mana stage by stage, okay, kuɗin nan da aka yi kaza, ga matsayin da ta kai, ga yanda aka raba ta, ga yanda za a yi amfani da ita, ga mutanen da za su amfani da ita da sauransu. To kaga wannan zai cire wa mutane wannan tunanin cewa a'a, gwamnati kawai ta yi squandering kuɗin ne, ta cinye kuɗin. Amma wannan dan shiru ɗin nan da ake yi, kawai gwamnati sai dai ta fito mana ta ce an cire biliyan kaza, mu shi wani Bahaushe fa, ko kuma in ce dan Najeriya, shi ji yake yi kawai idan gwamnati ta ce an cire biliyan kaza, kawai ya sun faɗe shi ne dai kawai for their own benefit. Like kawai sun faɗe shi ne, sun ce an cire, eh, an cire, amma fa su za su ci kuɗin su, ba wai za a yi amfani da shi ba. To kaga duk wa'annan rashin gaya mana yadda abubuwa suke tafiya, kuma rashin ganin aiki a ƙasa, duk shi ke sa sai kaga irin ba a yadda, kamar yadda shi ma ɗan Jigawan kaga ya faɗa, yake cewa babu komai a ciki. Ila yana tunani yana so a nuna mashi akwatin ne, ya ga kuɗin da yake ciki tukunna ya ga cewa akwai kuɗi a ciki.
To ai Takardu ne za a kai da baya.
To ka gani irin wa'annan abubuwa da amma ƙasashe kuma da suka ci gaba ai ana yi. Yawwa, za ka ga cewa a ƙasar Turkiya za ka ga cewa ko mutum ne aka ce mishi Minister of Health ne, ba zan manta ba, around 211 irin a Turkey aka zo irin ana accusing wani minista ɗinsu, Minister of Health, cewa okay, an ba shi kuɗi zai gina su asibitoci, menene menene, amma shi fa ya ma gina, amma bai sa kayan asibiti din ba a standard din da kuɗin da aka ce an cire a cikin gwamnati.
Kamar ƙasar Turkiya da kika zauna.
To wannan sai da yasa 'yan ƙasan sai da suka kai, sai da magana nan ta shiga kotu, an daɗe, an kusan shekara ɗaya ana case ɗin wannan abu. So ka gani shi kenan, su sun ma ba kenan. To mu ba mu sani ba, kawai za a ce an cire biliyan kaza, za a yi abin asibiti, amma in ka je asibiti sai a ce maka ko oxygen ma babu ƙwararre guda ɗaya, sai ka ga wasu asibitocin ma babu ICU, kuma an ce a fannin lafiya an cire biliyoyi kaza. To ka gani, to shi yasa aka ga babu wannan yadda ɗin nan tsakanin 'yan Najeriya da 'yan siyasa. To ya kamata a ce an dubi wannan lamari din, ganin cewa akwai transparency akan komi da ake yi.
Gaskiya ne. Ranka daɗe, an sha a baya zargin shugaba Jonathan, tsohon shugaban ƙasa, da mashi shugaba Buhari akan kwasan tawaga mai nauyi a tafi taruka ƙasashen waje, wanda kuma kamar yadda ka faɗa a baya, sau da yawa idan gwamnatin nan ta ce za ta yi kaza ko zan je ƙasa kaza don alfanu, ba a ganin alfanu. Sai gashi a wannan tafiyar shugaba Tinubu ana zargin ya tafi da har mutum 400,000 da wani abu zuwa wannan taro na ana ganin akan ma yanayi, wato gurbatar yanayi na duniya, wanda ba a ga kaman akwai alamun kuɗi ma a cikin tafiyar ba. Amma dai gwamnatin ta musanta wannan, ta ce mutum 400 ne kawai da 20 ta ɗauka. To ya ka kalli irin wannan kamar almubazzaranci da wasu 'yan Najeriya ke cewa?
Gaskiya fi sabilillahi ba ƙaramin almubazzaranci ba ne, ko da mutum 400 da wani abu ɗin ne kamar yadda gwamnati take faɗa, balle kuma 1,400. Ka gane, ya kamata in gwamnatocinmu suna son mu yarda da su, su riƙa ƙoƙari suna faɗa mana gaskiya. Inda suka yi kuskure su ce ai mun yi kuskure, da Allah ya yafe mana, ba za mu sake ba. Misali, ko da mutum 400 da wani abu ne, kowanne daga cikin su fa a duk ranar Allah, abin da ake kira estacode, kuɗin da ake bayarwa idan mutum ya fita ƙasar waje, kowanne daga cikin su fa ana biyan sa kuɗi da ya doshi miliyan 1 a duk ranar Allah.
Kullum.
Eh, banda kuɗin jirgi da an riga an biya maka, da kuɗin zama a can, da abinci, da komai da komai.
Masauki,
Wannan kurin kuɗi ne za a baka.
Allowance ne kawai.
Allowance ne kurin, ka gani? Wannan ana magana bisa hakki ma kenan fa, ka gane?
To mutum ɗaya ya kwan 10.
To an za a bashi kusan naira miliyan 10 fi sabilillahi, a yayin da 'yan Najeriya, ka gane ko, an ce mutum miliyan 100 da wajen 40 suna fama da matsanancin talauci. Wannan National Bureau for Statistics, ma'aikata ce ta gwamnati ta fitar da turanci, take cewa 'yan Najeriya mutum 140 da wani, miliyan 140 da wani abu suna fama da multidimensional poverty. A wannan yayin ne kuma za a ɗau miliyan, in kamar kwana 10 ne da ka faɗa, za a ɗauki kamar kimanin miliyan 7, 8, 9, 10 a biya mutum ɗaya. Ai kaga fi billahi bai dace ba. Kuma na biyu, menene ma maganar yanayi ɗin?
Shin muna da abubuwan da ake kira natural disasters a Nigeria? Ka gane ko irin ban san yadda mun fassara natural disaster ba, kamar dai a ce abubuwa dai na
Ko ka ce su girgizan ƙasa ko wani
da irin su girgizan ƙasa. Kaga duk yawanci mu bamu da irin wannan, su volcano ɗin nan da sauransu, duk bamu da irin wannan. Na tabbatar abin da ya shafi climate
da ake samu, mu duk bamu da wannan.
Ya, muna da wannan. Na san global warming, irin zafin yanayi da duk ya shafe mu, wannan ya shafi duniya baki ɗaya. Amma gaskiya Najeriya ba ta cancanci gaba ɗayan tattalin arzikinmu, abin da ake kira GDP da turanci, biliyan fa 400 ne fa da 77. Ƙasar China da ta je da ita ma mutum 1,400, ka san nawa ne girman tattalin arzikinta?
To wai
Triliyan 19.
Kuma na dala.
Mu namu fa bai kai rabin triliyan ba fa.
Rabin trillion.
Bai kai rabin triliyan ba a dala kenan.
Eh, a dala.
Ka gane? To su kuma China nasu triliyan 18 ne da wajen ɗigo tara haka. So shi yasa nace dai 19. Ka gani? To ta za mu haɗa kanmu da su fi sabilillahi? Ka gani? Kuma su China da yake ƙasa ce mai faɗin gaske, tana da girman gaske, suna fama da yanayi daban-daban. So in sun ɗau mutum 1,400 ba na abu mamaki ba ne. Ƙasa ce da take da mutane sama da biliyan 1 kuma. Ka gane? Kuma ɓangarori daban-daban daban-daban. Na je ƙasar China, na ga girmanta, na ga yadda al'ummar take, na ga yanayin ƙasarsu da sauransu. Don sun je da mutum 1,400 ba na abu mamaki ba ne. Ko ƙasar Brazil da wasu suke nuna ai ta je da mutum 3,000, to ai Brazil ta ninka mu wajen sau shida a ƙarfin tattalin arziki.
Sau shida.
Ya, kuma su ma suna fama da matsaloli na yanayi.
Eh, haka ne.
Ka gani? Amma mu ba mu da wannan matsalolin na yanayi da zai sa mu ɗebi mutane wajen ba ma waje ba 1,400. Kuma ko da gwamnatin tarayya ta ce a mutum 400 da wani abu muka biya wa sauran mutum 1,000, su ma ai wasu gwamnatoci ne dai suka ɗauki nauyinsu.
suka da ya ɗauki Nauyin.
Kuma ka wani abin kunya da ya ga faruwa, akwai ma'aikatan gwamnati da aka ba da rahoton su guda biyu da ke nan Abuja, suka ɗauki ma'aikatansu suka tafi, manyan jami'an suka tafi Dubai, sai suka je suka yi hayar wani ɗaki a hotel ɗin da suka sauka, ka gane? Wai sai suka yi signing ɗin yarjejeniya akan wai irin wai su haɗa kai da junansu, irin dan wai a nuna cewa fa sun yi wani abu. Ka gane? Kar a ce dai sun je Dubai ba su komai ba. Sai suka yi agreement, yarjejeniya tsakanin su. Yanzu kamar yadda muke ne da kai ɗin nan, muna so mu je yarjejeniyar iya mu riƙa biya juna haɗin kai. Dan Allah dan Annabi, in mun fita daga studio ɗin nan ba za mu iya yi ba?
Za mu
A'a, sai mu tafi har Dubai.
Ai, gaskiya.
Ka gane? So daga kuɗin banza ga kuɗin talaka.
Eh, lallai.
Su gaskiya fi sabilillahi, gwamnatin a baya an yi wannan, an yi ya fi a ƙirga. Gwamnatin shugaba Tinubu, 'yan Najeriya da yawa suna da kyakkyawan fata a kanta. Shi shugaba yana da haƙƙi lalle ya tabbatar da irin wannan abin gaskiya ba a sake yinsa ba. Wai wannan zargin ma ko kwanan nan 'yan watannin baya da ya je Majalisar Ɗinkin Duniya. To lalle ya kamata shugaba ya tabbatar da cewa irin wannan abubuwan an rage su, ya zama na zama mun fi mutunci a idan al'ummar duniya idan mutanen da ya zama dole a yi tafiya da su da iyaka su aka yi tafiya. Amma akwai ƙasar da mutum shugaban ƙasa ne fa, shugaban ƙasa da kansa ya ɗebi yaransa huɗu ya tafi da su wannan taron da aka yi a Dubai. Wallahi akan kwance da ake dan har yanzu ba a rufe shi gaba ɗaya ba. Wallahi tarzoma ake yi ba ta wasa ba akan wannan. Amma mu nan Najeriya sai mutum ya ba ma shugaban ƙasa ba, akwai MD MD ko DG DG na ma'aikatan gwamnati da suka tafi da 'yan matansu ma. Wallahi ai akwai wata babbar, bana son faɗi suna, ba gane, amma akwai wata babbar celebrity irin 'yan matan nan wanda ba aure ne da ita ba, ita ma an faɗa an ganta aure. Me ya kai ta? Ba ma'aikaciyar gwamnati ba ce, kaga budurwar wani ce. So mu mun sani, muna da list ɗin wasu wanda 'yan matansu, girlfriends su suka ɗauka suka tafi da su wallahi. Amma nan shugaban ƙasa ne fa a wata ƙasar fa ya tafi da 'ya'yansa can cikinsa guda huɗu, aka tayar da hankali, aka ce sai ya biya kuɗin da ya kashe musu.
A aljihunsa.
Wallahi a gani. So ya kamata a ce mu ma gaskiya Najeriya.
To a cikin minti 1, Rukayya, na so da ki magana sosai akan wannan kasafi da musamman ma wannan wato tawaga da ake ɗauka a tafi da su ƙasashen waje. Yawanci an ce ku mata kuna son irin waɗannan tafiye-tafiye, kamar yadda aka ce ma mafi yawancin list ɗin nan mata sun fi yawa. Ke ya kika kalli tafiya a minti 1 saboda lokaci?
A'a, to Ai dama ne aka bayar, da aka ba da dama kuma kowa ya yi shagalin shi yanda yake so. Tun ga Najeriya ce, kamata yayi na ta ɗauka cewa wannan gwamnatin, like, ba za mu dinga maimaita abin da ya faru a can baya ba. Saboda yanzu na dama kowace gwamnati idan ka ko kuma kowace organization idan tana neman yadda za ta yi ta ci kuɗi, ta samu kuɗi, to sai a ƙirƙiro tafiya. Saboda ƙirƙiro tafiyar nan da aka yi, ko babu komi kaga ga na flight, ga na cin abinci, ga na kaza, ga na kaza. Kamar yadda ya faɗa, ni mutane da yawa da na gansu a wurin wannan abin nan da aka tafi, wallahi ban san amfanin tafiyansu ba. Majority of them kawai ba su da wani abu da za su yi, kawai dai an sa su ne dai, okay, su tafi, kuma ana neman yadda za a yi a yi amfani da kuɗi da sauransu. To kamata ya yi, muna cikin wannan yanayi da mutane suna cikin talauci, a ce duk an rage irin waɗannan abubuwa ɗin nan. Tunda abu ne da aka yi shi da, yanzu nan muna 2023 ne, kamata mu fara shi da wani positive abu, ganin cewa kuɗin mu ga yanda ake amfani da su yanda ya kamata. Ba wai irin a ce an je taro irin wannan, an je mutane 100,000, 1,400, menene menene menene, so bai da amfani. So ya kamata gwamnati ta ƙara duba wannan al'amura, ganin cewa gaskiya ba a ci gaba da yin irin waɗannan abubuwa ba, kuma ana albazarantar mana da kuɗi ba ta inda ya kamata ba.
To muna godiya da wannan gudumawa da kuka bamu a cikin wannan shiri, da fatan Allah ya maida ku gida lafiya. To masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya mu kuma jalin zamun shirin. Kamar yadda Bahaushe kan ce, laifin daɗi karewa. Ya kamata mu tattauna fiye da haka da yake akwai matsalolin a ƙasa, amma saboda yanayin lokaci za mu dakata a nan. A madadin bakin namu, wato tsohon mataimakin shugaba na zauren 'yan jarida ta editoci na Najeriya kuma shugaban Sky Limit Media a yanzu, wato Alhaji Suleiman Ubagaya, da kuma 'yar jarida kuma jajirtacciya 'yar gwagwarmaya, wato Rukayyat Sadauki. A madadin su da sauran injiniyoyinmu da suka musamman wanda suka naɗi shirin, Mr. Suleiman Hassan da Blessing da Esther, yayin da Mr. Aminu kuma ya sada mu da ku. To a madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku kasance da mu a gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'assalam.